Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To a kowa ya san hasbunallahu. Wannan ita ce mutumin da zai aka riƙa karanta ta. Ana iya tofa ta kafa 41 kullum da safe ko kafin ka karya, sai mutum ya karanta, ya tofa, ya sha. Ana iya rubuta ta 41 sha. Amma idan aka yi wannan, sai ka nemi masa ko kosai ko dabino ko kulikuli ko kuɗi, duk wanda ya samu. Za a iya ba mu maraya, za a iya ba wa almajiri, za a iya ba wa wadda bayi da shi. Duk wadda aka bashi ko kosai ko masa ko kulkuli ko kuɗi, sabbin kuɗi ne ka samu, bayar da niyyar hasbunallahu nan. Idan kana yin shi kullum, kana yin sadaka, in Allah da Allah zai juyo da hankalin mijinki, za ku zauna lafiya, za ki ga yana miki dariya, kuna sha'awan juna, kuna soyayya juna, a samu kwanciyar hankali. Idan kai ne ma kana yi, in Allah ya so da duk girman kanta, duk zafin kanta, duk shigan tsakani, hasbunallahu kana yi, Allah zai warware wannan, za ku zauna lafiya, ku samu fahimtar juna, understanding da ba kwa samu, za a samu understanding mai amfani insha Allah. Saboda haka na ba lillahi wa rasulihi, saboda Annabi ya ce aure sunna na ne, kuma duk wanda ya so aure ya so ni, duk wanda ya ki aure ya ƙi ni. Saboda haka muna son aure dan Annabi, kuma za mu ba da taimako dan Annabi, dan a so auren kuma a so zaunan a zauna lafiya. Gare ku masu sharing da masoyanmu na duniya da wanda muka sani da wanda ma ba mu san ku ba, Allah ya tsare mu, ya tsare ku, ya albarkaci rayuwarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.